Labarin rayuwar Ramadan mai taken "Na shiga soyayya", kashi na 12. Aisha: Gaskiya na kamu. Zainab za ta ce, "Kina son Kabir fa kika ce?" Khadija: Eh, ina son sa, Zainab. Aisha ta ce, "Kar ki damu, zan faɗa masa." Zainab za ta firgita ta kalli Aisha. Khadija ta ce, "Amma kar ki ce ina son sa, kawai ki bani numban sa ko ki bashi namba na, za mu na gaisawa. Zan ji kunya a bayyana masa cewa ina son sa." Aisha ta ce, "To shikenan, wannan ba matsala ba ne. Zan bashi numban ki na WhatsApp." A gefe guda kuma Ɗanjuma ne a dandali shi kaɗai ya yi tagumi. Tukur zai zo da mashin ɗinsa ya same sa. Tukur ya ce, "Ya mutumina, na ganka cikin damuwa." Ɗanjuma ya ce, "Kai dai bari Tukur." Cikin fara'a zai sauka a mashin ɗinsa ya ce ma Tukur, "Angon Bafulatana, sai ka auri 'yar fullo." Nan take fara'a da murmushi za su bayyana a fuskar Ɗanjuma. Ya gyara zama ya ce, "Har ka sa na ji sanyi kai, gaskiya Tukur Fulani duniya ne." Tukur zai ce, "Ai ni zan gaya ma, daga nan ɗan Marke fa na ɗauki wani tsoho Bafulatani na kai shi 'yar ruga, ₦1000 ya bani, kuɗina da bai wuce ₦150 ba." Ɗanjuma zai ce, "Haka suke da sauƙin kai, amma fa Fulani wasu suna suka tara. Don Fulanin birni kam ma hmm." Tukur zai ce, "Har ma na ƙauyen, amma baka gaya min me yake damunka ba." Ɗanjuma zai ce, "Wata Bafulatana ce na mafarki, sai dai kuma a cikin mafarkina aka samu matsala. ‘Yan uwanta suka hana ni aurenta saboda ba su auren wani yare sai yarensu." Nan take Tukur jikinsa ya yi sanyi ya ce, "Kai don Allah, to Allah ya sa dai mafarkin kan nan ba gaskiya ba ne." Ɗanjuma zai firgita ya ƙara juyawa ya gansa ya ce, "Amin, amin wallahi." A gefe guda kuma Zainab ce a gida a kwance a ɗakinta ita kaɗai da daddare tana juye-juye. Za ta ce, "Me na wani damuwa ma, tunda ba soyayya muke yi ba. Ba tunda ba soyayya muke da Kabir ba. Kawai dan shaƙuwan da muka yi da shi ɗin nan ne. Wallahi na ji ina ɗan ji wani iri a kansa, amma ba komai ba ne. Ba son sa ma nake yi ba. Bari ma na cire tunanin Kabir a cikin raina." Aisha za ta yi ma Kabir magana ta WhatsApp ta ce masa, "Wata ƙawata ta ce na tura maka numbanta, za ku yi magana da ita ta WhatsApp." Kabir ya ce, "To babu damuwa." Tura min. Aisha bayan ta tura mata number za ta ce masa, "Fatan nasara ya yi Kabir." Kabir zai tura mata da murmushi ya ce mata, "Ke ba? Ba ki rabuwa da tsokana, amma ba ki faɗa min wace ce ƙawar taki ba." Aisha ta ce, "Kai dai ka yi saving da ƙawata kawai, sai ka mata magana a WhatsApp, ku yi magana." Kabir zai ce, "To shikenan." Kabir zai faɗa a zuciyarsa, Na ma san ta, na ma san numban Zainab ce, bari ma na yi saving da sunanta." Bayan ya yi saving ya mata sallama ta WhatsApp. Khadija hoton Zainab ta saka a difinta. Bayan ta amsa sallaman zai ga hoton Zainab ne a difinta. To fa akwai ta. An ba shi numban Khadija. Ya yi tsammanin Zainab ce, wataƙila zai yi soyayya da Aisha Khadija a matsayin Zainab. Su kuma wayancan 'yan ƙauyen sun faɗa soyayya da mace ɗaya ba su sani ba. Domin sanin yadda za ta kaya, ku tara gobe.